الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Za mu tashi babu nasril mazlumi. Wannan baban zai bayani akan taimakon wanda aka zalunta. حدثنا سعيد بن ربيع حدثنا شعبة عن الأشعث عن سائم قال: سمعت معاوية ابن سويد، سمعت البراء بن عازب رضي الله عنهما قال: أمرنا النبي صلى الله عليه وسلم بسبع ونهانا عن سبع، فذكر عيادة المريض واتباع الجنائز وتشميت العاطس ورد السلام ونصر المظلوم وإجابة الداعي وإبرار المقسم. حدثنا سعيد بن ربيع، سعيد بن ربيع يا زنتدمو. حدثنا شعبة، شعبة يا زنتدمو، عن الأشعث، يا كربو daga malam Ash'as ɗan Sulaim, ya ce na ji Muawiya ɗan Suwaid, na ji Bara'u ɗan Azib, Allah ƙara musu yadda, kowannensu ya ce amara nan nabi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya umarce mu bi sab'in, da aikata abubuwa guda bakwai, wani hana, ya hane mu, an sab'in, ga aikata abubuwa bakwai. Fa zakara, daga cikin abubuwan sai ya faɗi iyadatal marid, gaida marar lafiya. Gaida marar lafiya, wato yadda shari'a take magana ba haka muka fahimci abun ba, akwai gyara ko kuma kuskuren fahimta. A nan iyadatul marid ba wai i'anatul marid ba ne, a iyadatul marid. Abin da ya sa ita shari'a take magana akan zuwa gaida marar lafiya, mutum ne da kai da shi kuke takawa, ko ku je kasuwa, ko ku je masallaci, ko ku je makaranta, ko ku yi harka iri kaza, ko a haɗu wajen cin abinci, ko a haɗu wajen hira. To yau sai rashin lafiya ta zaunar da shi, ba zai iya fitowa ba. Yaya damuwa wajen wannan mutumin? Da yawa duk wani abin da ka sani a rayuwar duniya, idan ɗan adam bai da lafiya, ba ta wannan abin yake ba, ta lafiyar yake. In mutum bai da lafiya baya ta komai sai ta lafiya. To abin da ya sa i'adatul marid, musulunci ya ce ka je ka gaida marar lafiya, kana tausaya masa ne akan wani da ni da kai muke harkokinmu, yau gashi ba za ka iya ba, ina tausaya maka. Wannan shine lisanu hal, abin da zuciyarsa za ta gaya masa, sai ce ya gode saboda ka tausaya masa. To kai kuma in kai wannan, lokacin da ka bari, dan ba za a ce ka ɓata ba, lokacin da ka sa a cikin wannan aikin, to sai Allah ya baka lada. Amma ba za ka ji inda shaidan ya shigo mu.
Idan za ka je gaida marar lafiya, sai shaidan ya ce, to ai yanzu kana da kuɗi, ka sai masa wani abu, to ai yanzu gaskiya yanzu rana gaskiya a bari sai la'asar ta yi, ko yanzu aka je ma za a same shi. Haka duk wannan kawowa ne na shaidan, kawowa ne na shaidan, ko ba da zuciya don me? Don a hana ka yin abu. Idan ka je saboda a ƙara haramta maka ladar, sai shaidan ya shiga cikin idanka, ce ka gani ko? Ai wallahi ta ni nace zan zo, ka kallon banza ma da ake man, ko kula da ni ba ai ba. Yanzu inda wani ne ya zo da gurin nan duk ba ana ta kallon sa ba, amma ni gani ko kallon kirki ba a yi man. To shaidan ne ya shiga cikin idanka, ba haka ba ne. Shi mara lafiyar in ka zo ya sani bai sani ba, ka jefa ka cafe, ka samu lada wajen Allah. Ko a gaya masa ko a kar a gaya masa, kai dai a wajen Allah ka samu lada. Innamal a'malu binniyat. To saboda haka ya kamata mu ƙara kula in za mu je gaida marar lafiya, mu tsarkake niyyar mu ko mu sa himma, mu san cewa ibada ce za mu je mu yi. Kuma wannan ka je ka gaida marar lafiya tamfar kana nuna wa Allah godiya da lafiya da ya baka. Yawwa, kuma idan har za ka je ka dinga gaida marar lafiya, kai ma ran da baka da lafiya za ka ga za a zo gaida ka. To ashe ka ga da shari'a ta ce mu rinka gaida marar lafiya, taimaka mana ta yi. To duk abin da yake taimaka mana ne da zuciyarmu da shaidan sai sun yi ƙoƙarin hana mu. Wannan shine iyadatul marid. Saboda haka kana da wani abin da zaka sai masa, baka da abin da zaka sai masa, kana da wani kuɗin da zaka bashi, baka da shi, duk wannan kada ya hana ka zuwa, kada ya hana ka zuwa. Wannan abin da zaka bashi daban matsayinsa yake, wani abu da zaka saya ka taimaka da shi daban yake. Dan idan ka sai abin baka je ka gaida shi ba, baka cin wannan rukunin. Ko kana ciki? Baka ciki. To wannan abin shi yake da kujera a wajen Allah, iyadatul marid, a je a gaida marar lafiya. Na ɗaya kenan. Menene na biyu? Wattiba'ul janaizi ko wattiba'al janaizi, da kuma zuwa a rakka gawa. Idan mutum ya rasu, ka je a yi sallah da kai, kuma a raka shi kabari da kai. Domin waɗannan shari'a ta ce duk wanda kai Allah zai baka lada kamar girman dutsen Uhudu. Ka san shi baka san shi ba, ya san ka bai san ka ba, wannan musulunci ya haɗe yi connection ɗin wannan alaƙar. To a nan ma shaiɗan ya shige mu, a nan ma shaiɗan ya shige mu. Sai wanda ka sani, sai wanda ka sani. In baka san shi ba kai ba za ka je ba. Wannan abin da yasa ake bayanin wannan don mu fahimci abin da ke bambanci tsakanin al'ada da ibada. Akwai bambanci. Idan abu ya shafi na ibada ne, shari'a fitowa take ƙarara ta yi bayani a kansa. Kawai ana maganar wannan mutum musulmi ne, eh musulmi ne, za a yi masa sallah, a yi masa sallah da kai, za a kai shi kabari a raka shi da kai. To ka samu ƙira ɗani yankin lada biyu. Ka san shi ko baka san shi ba, ya san ka ko bai san ka ba, danginsa sun san ka ko danginsa ba su san ka ba, magana ce ta neman lada. To kaga nan ma shedan ya shigo mu, son zuciya ya shigo mu. A to idan ka je dan wane ne, ba Allah shi a ganin shuraka ba ne an shirki? Eh, Allah a ganin shuraka an shirki. Idan abin kirki ne aka ce to Allah gashi an haɗa ka da kai da wane, sai ce a bawa wane shine mabukaci, mu mun wadata, mu abin da aka yi dan mu kawai ne muke karɓa, amma tunda an haɗa mu da wane Ko an haɗa mu da suwa ne, to a bawa suwa ne. Shaidan bai shigo mu ba? Sai an bi taka tsantsan. Malam Kadir, wallahi na tuna wata rana ran Juma'a, Shehu Ibrahim, mun gama sallah, ko sallar Juma'a ce ko sallar azahar ce, yana wa'azi akan a kula da irin wannan kitimirmirar ta shaidan a cikin abubuwa na ibada. Ya ce hatta kai dan samari, kai da Allah, muryarka tana fusgan mu, koma can, muryarka tana fusgan mu. A tashi za kai ka koma can. A muna karatu za ka kawo mana. Akwai ran da yana bayani akan tasbihi, subhanallahi subhanallahi walhamdulillah walhamdulillah Allahu akbar Allahu akbar. Yace abin da yafi kyau idan za ka yi su, ka yi su da hannu. Ina kamar ina ganin yatsunsa yadda yake nuna mana haka. Yace saboda yatsun za su zo ranar tashin kiyama su yi bayanin abin da kai da su. Yace amma ba laifi ba ne ka ɗauka ka yi da tasbih. Yace to tasbin ma sai an bi a hankali, saboda shaidan zai shige ka dan kada ka samu lada abin, sai ka rinka haka. Wani wurdi ma da ya shigo sabo, kamar tatsar hanji haka ake wa tasbin, kamar tatsar hanji ake. To duk wannan lalata ce da shaidan, idan ba an bi a hankali ba to haka yake shiga a cikin abubuwa. To wannan abin da ake buƙata inda aka ce mutuwa ta zo, to farkon abin da za ka duba, dubi umarnin Allah da annabi, shine maganar farko. A'a, ba alaƙar ka da wane ba ko alaƙar ka da su wane, a'a, umarnin Allah da umarnin annabi akan lamarin. To idan ka dube shi to ka tsira, ka kuɓuta. Na biyu kenan, ittiba al-janaizi wa tashmital atisi. Idan mutum yayi atishawa, to amma nan da sharaɗi, sharaɗi ne da mashruɗi. Idan mutum kuna zaune da shi sai yayi atishawa bai ce alhamdulillah ba, to shari'a ta ce igum. In kuma kaga za ka yi mujamala sai ka ce kai wani wallahi sanyin nan ya ɗan taɓa ka, ba an haɗa an rabu ba, wallahi sanyin nan ya ɗan taɓa ka, gashi nan har atishawa kake. Wannan kuma kayi wannan ne saboda bai ce alhamdulillahi ba. Amma idan ya yi atishawa ya ce alhamdulillahi, sai ka ce yarhamakallahu. Da waccan da wannan wane ya fi? Eh, shi bara ku ji Malam Abdulkadir, ita shari'a ta san me take yi, amma al'ada ita duk abin da aka ce a yi sai ta kutso. Yanzu misali, yaro wanda bai kai shekara 18 ba, an kallafa masa wani abu? Ba a kallafa masa ba. Wa kullu takalifin bi sharɗil aqli ma'al bulugi bi damin aw hamli aw bi maniyin aw bi inbati sha'ar aw bi 18 haulan zuhar. Wannan su ne ƙa'idoji na me na idan za a ɗora mutum aiki na shari'a. To idan ko ba a ce da kai ka yi abu ba, me za ka yi? Shiru za ka yi. To ina mata suka samu idan yaro ya atishawa a yi tsaki? Ina aka same shi? Shari'a ba ta san yaro yana atishawa ba, ko ba ta da abin da za ta ce a yi? Tana da shi, amma ba a buƙatar a yi wannan. Saboda me? Saboda shari'a tana son ta tsara komai da tsari. To amma al'ada, to dama lidanta jagoranta shaidan ne da son zuciya. Al'ada shaidan ne da me? Da son zuciya su ne ke tsara ta. Amma duk abin da musulunci yake so ya faɗi yadda za a yi shi.
Idan ko bai faɗa ba, to ba sai ka yi ba. In kuma ka yi, kai ka ga dama kai. Sai a duba a ga yana daga layin abin da in aka yi za a samu lada, ko baya layin abin da in aka yi za a samu lada. Yanzu misali, ka ɗauki yaro ne ya yi atishawa, sai aka yi masa tsaki. Ba haka mata suke yi ba? To tsakin nan a cikin kolom ɗin lada da ake bayarwa, gaya man kolom ɗin da za a sa ladar wannan tsakin. To in hiya illa hajatun fi nafsi Yaquba qadaha. Kawai al'ada ce ta mutane, sun yi sun yi, amma kada a nemi lada wajen Allah. To ga abin da ba a sa ka ba in kai yawan zikiri. Eh, an ce in kai sallar asuba sai ka yi istighfari 100. An ce in kai sallar asuba sai ka yi salati ga annabi 100. An ce in kai sallar asuba sai kai la ilaha illallah 100. To in kai babu kwalam ɗin da za a sa ladar. To haka abubuwa suke a shari'a. Akwai abin da yake kai za ka sa kanka, amma yana da kwalam ɗin lada a wajen Allah, to za a bashi lada. Akwai abin da yake kai za ka sa kanka, amma bai da kwalam ɗin lada, ba za a bashi lada ba. Maganar ta fito? Abin da ya sa idan mutum ya yi atishawa ake son ya ce alhamdulillahi, saboda Allah shi ya san darajar ni'ima da ya baiwa ɗan adam, kuma ya san ɗan adam mabukaci ne kuma gajiyayye ne. Kullum ɗan adam ƙari yake nema ba ragewa ba. Ko akwai abin da ɗan adam yake sa a rage masa? Eh, yanzu inda za a ƙara masa kwanaki ma haka ya fi so ko a rage? Eh, na ce a'a, a rage ko a ƙara? Duk abin da ɗan adam yake da shi so yake a ƙara masa. To wannan shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya shirya atishawa masifa ce. Yawwa, atishawa masifa ce. Malamai sun ce idan mutum ya yi atishawa duk gaɓoɓinsa sai sun goce. Kuma idan mutum ya yi atishawa, da za ka ɗauki hotonsa, munin da yake da shi ya isa. In mutum yana atishawa, da za a ɗauki hotonsa, to muni yake da shi. Ma'ana Allah yana canja fuskarsa yayin da yake atishawa, kai har ma halittarsa wanda canjawa ake in zai atishawa. To idan kai atishawa ka ji ka dawo daidai, fuskarka ta dawo daidai, gaɓoɓinka daidai, sai ka ce alhamdulillah. Wannan wanda ya ji ka ɗan uwanka musulmi sai ce da kai yarhamakallahu, Allah ya ji kanka ne, ma'ana Allah ya ci gaba da tausaya maka. To tun da ka samu wata jarrabawa, ka samu wata jarrabawa, atishawa ta zo ma, ai kaga akwai matsala. Shi kakanmu Annabi Adamu an ce shi ya soma atishawa yayin da ake halittarsa. Da aka gama halittarsa kakaf, rai sai aka ce ya shiga taka, sai ya dim. Ubangiji ce rai ba ku ji abin da na ce ba ne ne? Tsarki ya tabbata gare ku, na ce ka shiga taka. Sai rai ya tsaya, saboda yana ganin wajen da duhu, ba mashiga mai daɗi. To sai na uku Ubangiji ce kai rai ban ce ka shiga ba. To bai ankar ba, kawai sai ji babab ya shiga kwalwar Annabi Adam. Ya dinga zagayawa, ya dinga zagayawa, kwalwa ta soma aiki, ta soma aiki, ta soma aiki. Ga taso, ga injin, ga injin, ba bodi, ba taya, ba sitiyari, ba birki.
Amma injin yana ta din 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 din, an kunna shi. To daga nan rai sai ya sauko ido. Sai Annabi Adam ya so maganin abubuwa, ya ga wannan, ya ga wannan, ya ga wannan. Sai ya sauko kunne, sai ya soma jin magana. Daga nan sai ya sauko hanci. To da ya sauko hanci, iska ya shige shi, domin in ran bai shigo hanci ba, iska ba zai iya shiga ba. To yanzu 'yan tsana ko Robert, dan iska ya shiga hancinta za ta yi atishawa? Ba za ta yi atishawa ba. To amma da iska, da rai ya sauko, iska ya shiga, sai acca Annabi Adam ya atishawa. Sai mala'iku suka ce a ce alhamdulillah, Annabi Adam a ce alhamdulillah. Sai ce alhamdulillah. Sai mala'iku suka ce yarhamakallahu, yarhamakallahu. Da Annabi Adam ya ji wannan sai ya kama kuka, ya rikice yana ta kuka. Mala'iku suka ce Annabi Adam lafiya, daga mun ce yarhamakallahu sai kuma ka kama kuka? Sai ce haba haba haba, ai da wayo na, duk inda ka ji an ce yarhamakallahu to akwai matsala a gurin. To inda Allah bai jin kanfa ba, ba za a yi magana ba, za in ba da wani misalin da za a gane. Mutum ne zai fito daga gida ko kuma zai yi tafiya, sai aka ce a dawo lafiya, ai addu'a ce. To in ba a dawo lafiya ba ba matsala. To wannan ce dabara Annabi Adam ya ce tun da ka yanci ya hamaka Allahu to akwai matsala. To in Allah bai jin kai ba fa me zai yi? To wannan ma tana ciki. To in ka ce alhamdulillahi, to ka gode wa ni'imar da Allah ya ma ta me dawowar gaɓoɓinka, dawowar fuskarka lafiya. Sai a ce to ya rahmakallahu. Sai kuma sai ka ce gafarallahu lana wa lakum. Dan kai ma da kace ya rahmakallahu din kace kace kake. Shi wanda ya ce ya rahmakallahu ba ya buƙatar rahama Ubangiji? Ka gani? To wannan shine. Sai wanne? A waraddi salami in amarna bi wata ba janaizi wata shimita waradda salami, da mayar da sallama. Shi abin da malamai suke cewa, ka zo ka samu mutane ka tsaga billanka ka ce assalamu alaikum, kaga ka tsaga billanka, ma'ana ka kaskantar da kanka, ka darata su, ka yi abin da shari'a ta ce. To kai sunna ka aikata, su kuma su ce wa alaikumus salamu wajibi ne. Ka san me yasa? Saboda a kare maka mutuncinka. A kare maka mutuncinka. Don yanzu abin da za ka duba, da za ka zo ka ce assalamu alaikum, sai kowa ya shiru, za ka ji daɗi? An wulaƙanta ka. To saboda musulunci ya kare maka mutuncinka, sai aka ce su wani daga cikinsu lalle ilalla ya yi maza maza ya ce wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Idan bai faɗa ba, idan ba wanda ya faɗa a cikin jama'ar, to Allah zai halicci mala'ikan da zai ce wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu wane, ko kuma Allah ya tsine muku albarka. Mutum ya zo ya muku sallama ku shu ku ƙyale shi. To yaya? Wannan shi yasa shari'a ta ce sallama sunna ce, amma mayar da sallama wajibi ne. Da mayar da sallama ga wanda ya maka sallama. Wa iza huyitum bi tahiyyatin ko fa menene? Eh? Fa ahyu bi ahsani minha aw rudduha, aw rudduha. Ko dai idan aka ce da kai assalamu alaikum, ka ce wa alaikum salam, shine mafi kankanta. In za ka kyauta sai ka ce wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ahsanu min hakina, ahsanu min hakina. An ce da kai assalamu alaikum, ka ce wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To amma a nan, Malam Abdulkadir, mu lura da wani abu. Wato al'ada ta shige mu, mu Hausawa, yana buƙatar a faɗakar da mu. Tsoho Ahmadu Cham, Allah ya jaddada masa rahama, wani malaminmu ne a Senegal, a Kaulaha, mai koyar da nahawu a Kaulaha, Madinatu Kaula, wanda dai suka yi zama a zamanin da na zauna 1960. To duk mutumin da ka ji yana larabci, in ba Shehu Ibrahim ba ne ko Saidi Aliyu Sise, to ya yi karatu a wajen wannan tsohon, kamar Shehu Abdullahi Yas, Shehu Tijani Yas, Barhama Job, Rukayya Yas, Saida Maryam ya fatu. Wa'annan duk wanda zai karatun nahawu a Madinatu Kaula, to akwai rabon tsoho a Mursham a tare da shi. To shine yake cewa a wajen dabararsa ta koyar da nahawu, ya ce kalmar larabci wacce take ba naƙisa ba, ba manƙusiya ba, to kamar babban mota ce tada irin su Olbiyan, Mandizal, Lena da dai sauran motoci na da. Su waɗannan motocin in suka tsaya, sai an sa waigi gaba ko a sa waigi baya, haka suke. Yawwa, ya ce to kalmar larabci ingantacciya, in ma a sa mata alif da lam a farko ko a yi mata wasulla a ƙarshe, amma a faɗe ta ba alif da lami, ba faɗuwa wasulla, ya ce to ba larabci ba ne aka yi, wani harshe ne aka yi. Abin da nake nufi a nan gurin shine, mu Hausawa mu ne za ka ji mutum ya ce salamu alaikum, salamu alaikum. To wannan a larabci babu shi, babu shi a larabci. Abinda larabci ya sani, assalamu alaikum ko kuma salamun alaikum, amma salamu alaikum wannan babu shi a larabci. To wannan ita sa ma sun faƙe hai a mazhabar Imamu na Maliki suka ce sallama daga sallah lalle ilalle ne a sa alif da lami, a ce assalamu alaikum. Idan za ka fita daga sallama, sallama ta tahalili, sai an sa mata alif da lami, a ce assalamu alaikum. Amma an ka ce salamu alaikum, to sallah ba ta yi ba a wajen malaman mazhaba ta Imamu na Maliki. Akwai wata rana, Malam Abdulkadir, mun yi sallah a Makka ta asuba. To akwai wani dan malam babba na abin nan babban layi Kurna, Allah jaddada masa rahama, shi Malam Mahmud. To ashe abin shi ma ya dame shi, limamin da ya mana sallah kawai da sallah sai salamu alaikum. Haka samarin limamai suke yi yanzu, salamu alaikum. To mu a mazhaba ta Imamu na Maliki wannan sallama ba ta yi ba, amma sauran mazhabobi to tun da dai ka gama abin da ka gama, to shi kenan kawai sallar ka ka gama ta, ko kai sallama ko kan kai sallama, shi kenan. Yana miƙe, yana sallama sai ya miƙe, yana juyowa sai ya gani, ya ce liman da Allah tashi mu sake sallah. Na ce a amma Abdurrashid, ai ba a yi haka ba, ai wannan babban guri ne. Ya ce to baka jin abin da limamin ne ya ce salamu alaikum? Na ce eh, gaskiya ne, a malikiyan mu ba ta yi ba, amma abin da za mu yi, mu yi abin da ya fi wannan. Ya ce to mene ne liman? Na ce mu tashi mu je wajen malamai na harami masu ba da fatawa, sai mu yi masu tambaya.
Kaga daga nan sai mu sa a gyara, maimakon mu fushi mu ce yanzu za mu sake sallah. Sai muka tashi muka zo wajen ofishin masu wa'azi, sai na ce da Allah za malami, daga Afirka na zo, daga Najeriya, kuma mu Najeriya kun san Malikawa ne. To mun lura a nan idan ana sallah limamai sai su dinga yin sallama ba alif da lami. To mu kuma can malamanmu abinda suka gaya mana sun ce sallama fita daga sallah sai an sa alif da lami. To ko kuskure malamanmu suka gaya mana? Sai ce a'a, malamanku ba su gaya muku kuskure ba, abinda malamanku suka gaya muku gaskiya ne, daidai ne. Sai na ce to ai gabta malam, su limaman ana jin suna faɗa alif da lamin, mu ne ba ma ji ko kuma ba sa faɗa? Ya ce a'a, su ma suna faɗa, ai makarfan ne baya isa, baya matsowa, ba a matsar da shi kusa da liman. Na ce to da Allah a gaya wa injiniyoyi su rinka matso da makarfan kusa da liman, mu rinka jin fitar alif da lami. To haka dai muka rabu da su. Yawwa, haka muka rabu da su cewa wannan shine sai an ce me assalamu alaikum kana sallah ta yi. Amma in ka ce salamu alaikum a cikin sallah, to sallah ka bata yi ba, ka tashi ka sake sallah. Amma a wajen su malamai sun ce abu biyu idan ka riga liman yin su ba ka da sallah. Idan ka riga liman kabbara harama ba ka da sallah. In ka riga liman mai sallama ba ka da sallah. To amma a nan gurin mu gane, banda sallama ta tahalili, ana nufin sallama ta tahalili ne ba watanta ba. Sallama ta tahalili shine wacce za ka ce liman zai ce assalamu alaikum, ko ya juya wajen damansa. To in zai yi wajen hagunsa, to wannan ba ta tahalili ba ce. Idan ya gama wannan kai sallama, to sallarka tana nan. Yawwa, idan ya ce assalamu alaikum, kai kuma ka ce assalamu alaikum, kafin ya faɗi ta biyu, to sallarka tana nan, ba abin da ya taɓa sallarka, saboda ba sallama ce ta tahalili ba. Amma inda sallama ce ta tahalili ka riga liman, to baka da sallah. Yawwa, to wannan shine ya kamata mu lura da shi. Na'am.
Wajen kiran waya, na kira mutum na ce salamu alaikum. Kuma yana ta ce min hello, hello, hello.
Me ni ban ji ba.
Na kira mutum a waya na ce mai salamu alaikum. Shi kuma ya ki amsa mai, ya hello, hello yake cewa. Zan iya ci gaba da magana da shi?
A'a, to ai wannan ba a san me ya faru ba. Ka ji tambayar Malam Gadar? To ai wannan ba za a iya sanin me ya faru ba. Na farko, network ɗinku na Najeriya yana da matsala. Yawwa, ta yi baya ji ne, kuma ta yi da ka ce salamu alaikum ɗin nan, shi a wajensa ba kai sallama ba, tunda sallaman nan balarabiya ce ba bahaushiya ba. Yawwa, to ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai hadisin da ya ce man bada'akum bil kalami qabla salami fala tujibuhu. Wanda ya soma muku da magana kafin sallama, ku ƙyale shi ta hauragiyarsa, kar ku ansa. To saboda haka a nan ni ba zan iya cewa ga me yasa ba, ɗayan biyu ne. Eh. Wa raddi salami, da mayar da sallama. To sai wa nasral mazlumi, da me taimakawa wanda aka zalunta. Wannan kalimar tana da matuƙar muhimmanci saboda ta shafi al'umma gaba ɗaya, kuma a yau muna da matsala a kanta. A da, Alhaji Hassan, in aka ce ɗan adam yana unguwa ya yi kawa, wallahi duk 'yan unguwa za su fito. Eh, in yayi kawa, in yayi kuwa, an san ya matsu, kowa zai fito. Don me? Don a taimaka masa. To yanzu fa Za a yi. To an ci karo da wannan hadisin ko ba a ci karo ba? An ci karo ko ba a ci karo ba? An ci karo. Ba a yi aiki da wannan hadisin ba. Al'umma, abin da ya sa shi Annabi kullum abin da ke manufarsa a ƙarƙashin jagorancinsa, al'umma ta zama abu ɗaya, al'umma ta taimaka wa junanta, al'umma ta mutunta junanta, al'umma ta tafi tare, mai ƙarfi ya kama hannun mara ƙarfi. Saboda me? Saboda tafiya ta yi kyau, ta yi daɗi. Wannan shine jagoranci na Manzan Allah. Amma jagoranci na shaidan, jagoranci na Yahudanci da Nasarananci, kawai wa iyaka iya da kanka. Ba haka muke ba yanzu? To wannan ba na Musulunci ba ne, na Yahudanci ne. To kuma duk abin da yake ba shari'ar Musulunci ba, ba inda za ta kai ɗan adam. Hanyar da ta bi lungu ce, ba za ta ɓulle ba sai an dawo baya. Hatta al'ada ta Bahaushe, ka karanta a zamanin da ana maguzanci, wannan abin Bahaushe yana aiki da shi. Duk abin da ya samu Bahaushe a unguwa ko a gari, tare da kowa za a yi shi. Da Musulunci ya zo ya ƙarfafi wannan abin, ya daɗa samun ƙarfi. Wannan shi ya kawo tsarin ake cin abinci tare, sai a samu wani ƙofar gida, a nan za a taru a rinka cin abinci, a yi hira ta ɗan lokaci, kowa ya shiga gida. Wannan duk dabara ce ta a san halin da juna suke. Amma yanzu kowa ya zama very busy, kowa abubuwan sun masa yawa. In ta ɗauro maƙauci, sai ya kwana 2 bai ji motsin maƙaucinsa ba, sama da haka. Ta ai kaga an doshi ne jallayi. Bahaushe ya doshi jallayi, hanyar da yake bi ba ta ɓullewa. Wannan ba koyarwar Manzon Allah ba ce, koyarwa ce ta me? Ta Nasarananci da Yahudanci. A Ingila an taɓa samun wani mutum ya mutu a gidansa, ba wanda ya sani, sai da ya soma wari, su maƙotan suka kai report wajen 'yan sanda. Aka zo aka same shi kan kujera, talbijin tana ci, da yake ba a ɗauke masu wuta, talbijin tana ci, ya riƙe jarida haka, amma ya yi kwanaki da mutuwa. Sai 'yan sandan ne suka zo suka tafi da shi. Saboda me? Saboda an kawo mana wani tsari na ci gaban mai haƙar rijiya, yana ƙara shiga kaɗari, yana ƙara ganin kamar za a samu ruwa. Wannan halin gara tun da wuri mu Hausawa mu bashi wallahi. Kowa ya rinka lalubar, ya rinka tuntuɓar maƙocinsa. Akwai hanyoyi da yawa da za ka rinka tuntuɓar maƙocinka. Da Allah kai shiga ka ce wajen baban suwa, ka ce da Allah ina gaishe shi, hanya ce. Kai da Allah an iba wasu wani abin nan, hanya ce ta kula da maƙoci. Ka samu wani ɗan abu ka tura masa, hanya ce. Amma yanzu tsik ake ji, ba zuwa ba aiki. To wannan gaskiya mu canja, ba daidai ba ne. Abu ne mai sauƙi, mutum ka nuna kai filin ya rinka jin kana sanar da shi, yana da kyau. Akwai ranarsa, akwai ranarsa, ha? Akwai ranarsa. Kawai tafakkudi, wani muna lafiya lafiya lau, kai wani je da Allah ka ce babanku jiya duk ba mu sadu ba, ka je ka ce da Allah ina gaishe shi. Baka kula ba, ka samu ɗan abin nan naka kaɗan ɗiba, ka ce ga Allah kai baban suwa da kai wa babanku da Allah, ko kai wa babanku, baka kula ba. In ma ba za a dawo da tsarin na da ba na cin abincin, dan abin yanzu ya yi nisa. To gaskiya Bahaushe yana da buƙatar a faɗakar da shi.
Wa'annan ababen da ya gada su ne ci gaba, wannan ci baya ne. Yanzu akwai abin da yake faruwa, mutanen da suke samun hali su tashi daga mahaifarsu su koma GRA, matattaran rashin kula da maƙotan. Ba can ba ne? Ina GRA, ina ruwana da wani? Ina fituwa dama kawai ƙofar dama kana shiga ita za ta kulla kanta. Mai gadi kuma an gaya masa ko kuda in ka bari ya shigo gidan nan wallahi bakin aiki, ko kuda. Ai kaga harka ba ta yi ba. To yanzu abin da yake faruwa yanzu ta kai in aka yi masu rasuwa sai sun dawo tsohuwar mahaifar sun kwashi mutane a je can a yi janazar. Ta yi kyau? Don Allah wannan ta yi kyau? Ba ta yi ba. Ba a ce kakka tashi daga inda kake ba. Kowa yana son yalwatawa, amma kai a matsayinka na musulmi ya kamata ka zamanto iri mai kyau. Ka zama iri mai kyau kamar yaya? In ka je unguwar GRA, ka yi ƙoƙari ka rinka saduwa da maƙotanka, ka yi sallama ƙwanƙwanƙwan, a ce da Allah mai gidan nan ne nan ba kaza yake sallama. Za a ce ba za a fito ba? Ya an san dai ba wani abu ka zo nema ba, gida yake da shi, kai ma kake da gida. Da Allah alhaji ni ne na tare a gida ne kaza. Ce a to madalla, muna lafiya lafiya la, to madalla, to madalla. To ai saboda yanzu kun zama ku ne yan uwan, nake son a bani waya, kuma mai ɗakin ka a ba mai ɗaki na waya, su manto suna gaisawa, kuma kai ma lokaci zuwa lokaci muna gaisawa. Dan Allah ka buɗe ƙofa alheri ba? Ka yi da wannan, ka yi da wannan, ka yi da wannan, ka yi da duk unguwar, ka yi ƙoƙari ka haɗa kansu. Kai za ka yi ƙoƙari ka sauke, ka tsaga billanka, ka je ka nuna kana son a saba. Kwana ɗaya biyu ka buga waya, kwana ɗaya biyu ka buga waya. Wata rana ka je ka ce kana wane ne ya zo zai abin nan, cewa za a yi ka shigo a gaisa, a gaisa, a gaisa, shikenan. In wani abu ya faru za ka samu matsala ta cewa da Allah a gaya ne wance ta haihu, za ka samu nauyi? Da Allah wance ce ba ta da lafiya, a gaya wance, da Allah a gaya ne, za ka samu nauyi? Ya kamata mu ɗauki matakai na gyara. Shi abin da ake cewa malal qadar, ka san musulunci yana da wata hikima. Babu zancen bai ce a yaƙi ba don a shigo da wani musulunci. La ikraha fi dini. Musulmi ɗaya na kirki ya isa iri a unguwa, ya isa iri a gari. Kai kadai in ka zama musulmin kirki za ka iya canja GRA duk ka haɗa kansu, ka isa, za ka iya haka. Amma idan ka je kawai Allah Allah kake, kai ma ka ɓata ayama, kaga shi kenan an gama da kai. To so ake musulmi duk inda yake, ba a hana ka ba ka zauna wani guri, ba a hana ka ba ka je wani guri, amma ka yi ƙoƙari ka zama mutum mu'assir. Mu'assir kana da ma'ana, za a san ka zauna gurin. Yawwa, to wannan shine. To nasrul mazlum, taimakawa, nasarar mazlum, taimakawa wanda aka zalunta. Akwai abu ɗaya wanda ya kamata mu lura da shi. Allah ya yi wata ni'ima, ya yi wata hikima ta tabbatar da shari'arsa. Ta ina? Duk inda Allah ya aje mutane, Malam Abdulkadir, sawa'un unguwa ce, local government ne, jiha ce, ƙasa ce, yankin duniya ne, to ya aje nau'in mutane uku. Ya aje nau'in mutane uku waɗanda za su biya buƙatun wannan gurin da suke zaune. Na farko, ya aje malamai a wajen waɗanda za su yayyafawa wutar jahilcin gurin ruwan sanyi. In dai har sun yadda su malamai ne, suna da ilimi, Kuma aikinsu su yaɗa iliminsu. Ɗaya kenan. Na biyu, Allah ya aje masu kuɗi tirlis a gurin waɗanda za su iya yayyafa wa wutar talaucin gurin ruwan sanyi, sai dai in sun kiya. Allah ya aje masu mulki a wajen waɗanda za su iya yayyafa wa wutar zaluncin gurin ruwan sanyi, sai dai in sun kiya. Ba haka ake ba? Akwai saɓani a cikin maganar nan? To ana yin ita ce matsala, ita ce matsala. To idan ko ba a yi, to ina wannan hadisin zai samu ya aiki? Wannan hadisin in dai ba waɗannan ne suka tsaya suka yi aikinsu ba, to wannan hadisin ba za a aiki da shi ba. Mutumin da yake da ilimi ya ƙunshi, ya ce harkar gabansa ce a gabansa. Mutumin da yake da kuɗi ya ce shi yau hana ya samu abinsa, ba ruwansa da kowa. Mai mulki ya ce shi abin da ke gabansa ya zai samu promotion. Wani ya gina gina a Abuja, ya za a yi shi ma ya gina. Wani ya gina gida a Ingila, ya za a yi sai gida a Ingila. Wani ya sai gida a Faransa, shi ne a gabansa, ya za a yi taimaki na ƙasa da shi. To wanda aka zalunta ina zai dosa? Shi ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairun nasi man yanfa'un nasa, ko khairun nasi anfa'uhum lin nasi. Wanda yafi mutane ba wanda yafi kowa kuɗi ba ne yafi mutane, a'a, wanda kuɗinsa suke amfanar mutane. Wanda yafi mutane ba wanda yafi kowa karatu ba ne, wanda karatunsa yake amfanar mutane. Wanda ya fi mutane ba wanda ya fi babban matsayi a gwamnati ba ne, a'a, wanda matsayinsa yake taimakawa mutane shi ne ya fi mutane. Amma kana da kuɗi baka taimakawa mutane, to da me kafi wani? Kana da ilimi baka karantar da mutane, to da me kafi wani? Kana da matsayi a gwamnati baka taimakawa wani, da me kafi wani? Baka fi wani da wani abu ba. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa allazina yatakabbaruna fil ardi bighairi haqqin. Ina aramomi haka take ko? Waɗanda suke girman kai bighairi haqqin, ba tare da suna da haƙƙi ba. So kake in ka fito a ce akrama kalla, barka da fitowa, barka da fitowa, amma baka karantar da mutane. Amma in ka fito ba a gaishe ka ba a matsayinka na malami, mutane ne suke ne, ya za a ce malami, ina malami a unguwan amma ba za a darata ni ba. Me kai na a darata ka? Kana mai kuɗi so ke Alhaji a dawo lafiya, a dawo lafiya Alhaji. In ba a yi maka ba wannan za ka ce an rena ka. To me kai na a ce a dawo lafiya? Me kai wa waɗannan ƴan a dawo lafiya da za su ce da kai a dawo lafiya? Kana da mulki baka taimaka wa waɗanda aka zalunta ba, so ka ce ranka ya daɗe, ranka ya daɗe, Allah taimaka, Allah ya ƙara matsayi, waye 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 waye. To in ba a yi maka me kai wanda za a yi maka wannan? Haka za a yi maka wannan, kai ka halicci mutane? Ko rawa kai wa Allah ya baka? To wannan maganar ta annabi ita ce gaskiya. Khairun nasi anfa'uhum lin nasi, khairun nasi man yanfa'un nasa. Shike na ita ce maganar gaskiya. Saboda haka lalle ne mu zo mu gyara, kuma ba yadda za a yi mu gyara tafiyan mu in ba maganar annabi muka ji muka fahimta ba, in ba ayar alkur'ani muka ji muka fahimta ba. Wa nasral mazlum wa ijabatar da'i. Menene ijabatar da'i? Mutumin da wata harka ta sama tana buƙatar jama'a, ya gayyace ka, ka ansa. Amma fa a nan, Malam Qadir, a nan ma al'ada ta shigo. Yawwa, al'ada ta shigo kuma ta yi mana ƙabe-ƙabe har ba mu san yadda za mu yi ba.
Shi musulunci, in ka fahimce shi, addini ne mai tsari, addini ne wanda yake sa a yi abin da za a iya. Maganar ta fito? Addini ne da zai sa a yi abin da za a iya kuma ba za a ƙosa ba. Zan ba da misali. Ka ɗauko ƙabiya ta aure. Musulunci ya tsara yadda za a yi shi, amma haka muke yi? Musulunci ya tsara yadda ya ce a yi shi. Annabi ya faɗa, ya ce la nikaha, kaga ba komai kenan, illa bi waliyin. Waliyi shine waliyin amarya, waliyin mace, dole sai da shi, saboda ita mace baya halitta ta aurar da kanta. La tuzawwijul mar'atul mar'ata wa la tuzawwijul mar'atu nafsaha. Mace ba ta aurar da kanta, dole sai an samu wali. Kaji ɗaya a nan. Za ka iya cewa na biyu, ɗayan abu biyu ne: ko wakilin ango ko angon. Yawwa, ko angon ko wakilinsa ko shi. To sannan sai ka ce wa sadaƙin, da sadaki, wa shahidai adlin, da shaidu mutanen kirki mazauna unguwar mutum biyu. In aka samu wannan, musulunci ya ce ni dai na gama nawa, abin da nake buƙata kawai kenan. Su a Sokoto, ina da su a Niger, ina da su a ina, a gayyato su, a ce su zo, su zo, su zo. To yanzu musulunci, yanzu a ɗaura auren, yanzu kamata a ce yanzu ba za a sanar, ya ce a je CNN a sanar a CNN. Ina ruwan musulunci? Ka je duk, ka je duk wannan gayyar wacce, amma fa mu gane, musulunci ya ɗora ma ko kai ka ɗora wa kanka? Mutum ya ɗora wa kansa. To idan gumu ta gumu, ka gaji ka daina, musulunci ne ya samu feluwa? Musulunci ne ya gaza? Musulunci yana da basira, ya san me yake ba da umarni. Ba a ce kai aibi haramun ba ne, ba a ce ai covering bidiyo haramun ba ne, ba a ce a sanar a CNN, gidan rediyo, ina ne haramun ba ne, a jarida a ina ne, a gayyaci 'yan Nijar, 'yan Dahume, 'yan Senegal, 'yan ina ne, duk a gayyato su. Amma ba ruwan musulunci, kai ka gayyace su, gayyatar ka ce. To don Allah, yanzu wannan musulunci ba ya nuna ya san me yake ba? To duk ƙarshe musulunci abin da ya ce, auren da aka yi shi babu wahalarwa ya fi albarka. Yaya auren da aka yi shi babu wahalarwa ya fi albarka. Yanzu haka muke yi? Yanzu auren da aka yi shi wanda aka fi wahalarwa shine ya fi yawa. Shi yasa kake ganin auren saki ya zama kamar shan ruwan sanyi a zamanin zafi. Bai saboda mutum duba zai irin yadda aka tatike shi, aka wahal da shi. Saboda haka in yarinyar nan ta zo, ba ita yake kallo ba, kuɗinsa yake duba. Jama'a, ya kamata mu yi wa kanmu karatun ta nutsu. Kuma duk abin da za mu yi, in ma za mu wuce hakan, wallahi mu je mu wuce. Abu ɗaya shine most important, ko kuma guda biyu. Abu biyu su ne most important a cikin aure. Abin farko, sadakin da za a ba mace. Kuma wannan sadakin al'ada ta shiga, ita ake so a baiwa, in ma a kai mata a akawun, in ma a sai mata wani abu, in ma a yi mata wani hannun jari da shi, in ma, in ma, in ma, in ma. Amma yanzu ba haka ake yi ba. Nata ne, saboda Allah cewa yi wa atun nisa'a saduqatihinna nihla.
Ku ba mata sadaki, kyauta ce daga wajenmu. Abinda aka baka kyauta ba kai ke da mallaka da shi ba. Abu na biyu a cikin harkar aure a wajen musulunci, ciyarwa, tufatarwa, gurin zama na yau da kullum. Duk bai fi wannan gayyar ba. Eh? Duk wannan gayyar da muka gayyato, wannan al'ada ta Turai, al'ada ta Yahudanci, al'ada ta mutanen China, al'ada ta duk da muka gayyato, muka tattara, muka ɗora wa kanmu, waɗannan ababen su ne suka fi komai muhimmanci. Ciyarwa ta yau da kullum, suturtarwa ta yau da kullum, gurin zama na yau da kullum, mutunta yadda aka bayar na yau da kullum shine muhimmi. Ya kamata mu dawo hayyacinmu. Al'ada tana fusganmu, mu musulmi ne, addininmu ya tsara mana abin da ya kamata mu yi. Kuma yanzu gashi tafiya ta yi tafiya, an soma gajiya. Duk wani abin da shari'a bata ce ba, wallahi an soma gajiya da shi. Abin da ya rage kawai a samu waɗanda za su yi shahada su bi Allah da annabi, kawai yanzu shi ya rage. Jama'a mu fatina, sai dai Abdurrahman ɗan Aufu a Madina ya yi aure, annabi bai ma sani ba. Mu duba wannan kaya manzo Allah ya gan shi da su, ya gan shi hakin hakin, ya ce a'a kai ya Mala Abdurrahman, ya na ganka haka hakin hakin? Ya ce ai annabi, ai na yi aure. Ya ce kai ma dalla ma dalla ma dalla, Allah ya sa albarka. Ya ce to an samu an yi walima? Ya ce a'a wallahi ban samu ne. Ya ce to aulim walau bi shatin, a samu a yi walima ko da da akuya ne. To yaya haka yanzu muke al'adar mu take? Ba haka take ba. Ita shari'a tana da basira. Basira ita ce jirgin da yake ne tsallakar da ɗan adam zuwa gaci, amma al'ada ba za ta iya ba. Ko ta wace ce al'adar ba za ta kai ɗan adam ga gaci ba. Shari'ar musulunci ita ce kaɗai ta isa ta kai ɗan adam ga gaci, amma ba al'ada ba. Al'ada san rai ne kawai, al'ada tsari ne na shaidan kawai. Amma saboda musulunci yana da mutunci, yana da kirki, bai zo domin ya ruguza tunanin mutane ba. Musulunci bai zo domin ya ruguza al'adar mutane ba. Saboda haka idan al'ada kuma ta yi karo da shari'a ba, kuka ce za ku yi, sai musulunci ya ce to bismillah, ba komai. To saboda haka ijabatu da'i a nan gurin mu gane abin da yake buƙatar jama'a. Yawwa, a wajen musulunci abin da yake buƙatar jama'a babu kamar abubuwa uku. Marar lafiya a je a gaida shi, janaza a je a kai mutum. Na uku menene? Ha? Eh? Sai murna. Musulunci a dai caja kwalwa. Musulunci inda yake buƙatar jama'a na sosai, wanda ya faɗa ba wanda ya shiru ba, in aka yi shi kenan ba yi da suka. Na farko, gaida marar lafiya. Na biyu, rakka mutum kabari. Sai ne wallahi ban ji ba. Ya yi wannan sallar idi ba ta shafi ibada. Ana magana ne akan abin da yake tsakaninmu, abin da yake tsakaninmu wanda yake kuma yana da nassi. Ya yi ɗaurin aure, na riga na yi bayaninsa.
Shari'a ta faɗa abin da take so. La nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidai. Mutum biyu kawai shari'a take nema. Wannan duk taron da muke tarawa mu muke son haka. Shari'a ta ce to babu laifi a tara mutane, a tara, amma ita dai nata mutum biyu take nema. Malam Alƙadir, eh? Ta ai akan ijabatul da'i muke, ai so nake ijabatul da'i din ya fahimtu, kada mu ɗauki ijabatul da'i kawai da ka. To yanzu tambaya nake alai sani, yanzu ijabatul da'i da raka mutum kabari da gayyata ɗaurin aure, wanne ne shari'a ta ba number one? Eh? Ka gani, kaga shine ta bashi abin nan. In ka gwama gaida marar lafiya da misalin zuwa ɗaurin aure, wanne ne yake da kujera a musulunci? To wannan shi nake so a fahimta. Wannan shine inda za mu saita hankalinmu mu gano wacce da'awa ce wacce take da kujera a shari'a. A'a, ba wacce muka ga muna so mu yi ba shari'a ta ce to ba laifi. To wannan na sai ba zan faɗa ba, sai in bar shi sai rana ita kowa sai a zo da ragowar cikon ɗayan, in ma akwai sama da ɗayan sai a zo da shi. Sai an tara jama'a? Ya ita ce tambaya, sai an tara jama'a? Ni ina magana ijabatu da'i da annabi ya ce an kira na wanda ya kira ka, wanda yake da rijista a musulunci. Haƙƙin maƙota, haƙƙin maƙota da kai da wa za ku tsaye da shi? Eh? Aikin haji? Shaida? A ai falyaktub katibun. Allah ta wa in tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu wal yaktub, ka gani ko? Wal yashhad shahidaini. Kaga wannan ai mutum biyu ake nema, a yi rubutu ko ai shaida mutum biyu. Wannan ka aje shi gefe, ba shi ba ne. Ha? Mara Abdulkadir yana magana. To zan yadda da kai, ba zan yadda da kai ba. Abin da ya sa yanzu ka ɗauki rakka mamaci kabari, ka ɗauki a menene na faɗa ɗazun ɗayan, gaida marar lafiya, to ka auna shi a rayuwa ta yau da kullum da wal yashhad azabuhuma ta'ifatun minal mu'minin. Yanzu kai tun da kake yanzu ga nan ka wuce shekara kila 40, ka taɓa ganin wannan? An taɓa kiranka? An taɓa kiranka? Za a samu ɗayan shi ma yana nan, ba zan faɗa ba ne. Yanzu mu ci gaba da karatu kawai, kowa ƙwaƙwalwarsa ta je ta caji ta binciko. Amma dai duk yanzu wanda aka kawo na tabbatar da ba su ba ne, kuma na ba da hujjar ba su ba ne. Yawwa, mu ci gaba da karatu. To abin da ya sa idan baka fahimci wannan ansa gayyatar wanda aka ansa gayyata ba, to sai ka je ka sa gayyar soɗa a cikin umarnin manzan Allah. To kuma shi manzan Allah ba manufarsa ba ne gayyar soɗi ta shiga cikin umarninsa. Gayya wacce take da rijista a musulunci da ita ake magana. Yawwa, to yanzu misali manzo Allah sallallahu alaihi ya ce Wa ijabatar da'i, sai mutum ya ce da kai dalawa ne, zo ka raka ni zan je Walkiya shopping, tana ciki? Eh, dan baba, zo ka raka ni welfare, zan je welfare, zan je in yi shopping in sai abubuwa, tana ciki? A'a. Wace irin tausayawa? Ai wannan maganar ta Annabi, ijabatu da'i, dole sai ka zo ka tsantsance ta, ka ware da'awa wacce take da rijista da wacce take ba ta da rijista. Yawwa, wannan shine. Amma dai waɗannan guda biyun suna da rijista: rakka mamaci kabari, gaida marar lafiya, suna da rijista. Na Malam Alƙadir.
Idan mutum wata musiba ta same shi, ya yi kururuwa don a taimaka masa, yanzu akan bata.
Ya wannan nasrul mazlumi ne, ai an wuce karatun shi, Malam Alƙadir. Nasrul mazlumi ne, nasrul. Wannan ina magana ne akan ijabatar da'i. Mutum yana da buƙata ya kira ka, wane zo mu yi kaza. Ni nake so, ba wai na ce kada mutum ya ce zo ka rakka ni zance wajen budurwata in ce ban da shi, ba da shi ake nufi ba, ko kada ka je, ko kuma a'a, da Allah zo mu je ka raka ni kasuwa, ina so zan sai yadi, ka taimaka min wajen zaɓi. Ni ba ina wannan ba ne. Amma wanda yake da rijista standard daga ofishin Annabi, wanda kuma ya shafi dukkan musulmi, to wannan ni da shi nake magana, shi nake so, saboda maganar ta Annabi ta zamanto an ɗora ta ba a kan gayyar soɗi ba. Yawwa, na'am. Eh? Sulhu. To ai sulhu sai an tara mutane. Ijabatu da'i. Yawwa, Alhaji Umaru, a bawa rana ita yau, a bawa rana ita yau. Eh? To za ku an ba ku assignment. Aha. To wa nasrul wa ijabatu da'i, da ansa wanda yake ya kira ka, to ka ansa kiran nasa. Ai yanzu akwai hadisin manzon Allah, ina zama da minti ɗaya. Ai ka ga manzon Allah ya ce yana daga cikin haƙƙin musulmi ga musulmi, la yaslimuhu wa la yakhzuluhu wa la yakhzuluhu, la yaslimuhu wa la yakhzuluhu wa la yaslimuhu. Kaga wannan duka saboda me? Saboda so ake ita yan uwantakar ake son gaba ɗayan musulmi a fuskantar da su ga wani abu muhimmi, kuma da sunan Annabi, ba da sunan ya kamata ba, ba da sunan al'ada ba, da sunan Annabi, abinda yake da permanent kujera a mai a shari'a. To Malam Abdulkadir, ke zan zaka ce?
Wasu abubuwa ne guda biyu.
Na'am.
Ɗaya a ciki.
Na'am.
Ko dai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance wani yana sallah ya kira shi ya bar sallar ya tafi wajen sallah.
Wani yana sallah?
Eh, misali a ce a cikin sahabbai wani na sallah.
Eh, Annabi ya kira shi.
Ya kiransa ya bar sallar ya je wajen kiran.
Ya ai wannan shi Malam Qadir, ai kusan so biyu ya taɓa faruwa. Ina zaton ma wanda zan iya tuna da shi Sayyidi Ka'abu ne. Manzo Allah yana sanya masa bayani akan Fatiha, Kabu Kabu, sai manzo Allah ya ji shiru. Sai bayan macan sai zo ce, "Assalamu alaikum Annabi, na ji kamar ana kira na." Ya ce, "Eh, na kira ka." Ya ce, "Ai sallah nake." Ya ce, "Sallah? Ni Muhammadun Rasulullah in kira ka ka ce kana sallah? Baka ji abin da Allah ya ce ba? Ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum lima yuhyikum." Ai ba a haka. Ai in na kira mutum nan take zai ce na'am.
Ya zo ya bar sallar ya zo waje na ya ce annabi gani, ce to ka je kai man kaza, kai man kaza, kai man kaza. In ka dawo ka ce annabi ai na dawo, ga yadda aka yi, ga yadda aka yi. To shikenan, to shikenan. Sai ka zo ka ce to ɗazu raka'a biyu nai, ta uku Allahu akbar, ka ci ka ɗaya kai tahiya kai sallama. Yawwa yawwa. To wa ibraral muqsimi, da kuma mutunta ɗan uwanka wanda ya rantse da Allah sai ka yi kaza, shi ne ibraral muqsimi. Bara in ba ku misalinsa daga nan ku tono man raguwar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa abokantaka, yan uwantaka tsakanin Abu Darda'i da Abdulsalam ibn Salam ko Salman al-Farisi. Ya yi kyau a ramma. Salman al-Farisi, kai ba jiya muka yi karatun ba? Eh, ku ba tare bas jiya fa muka yi karatun na aramma. Salman al-Farisi dama shi yasa ai na dan in ji ko zai maza maza ya ce ai kaza, kama arama ya yi kyau, an kyauta. Manzo Allah ya haɗa yan uwantaka tsakanin Abu Darda'i da Salman al-Farisi. Sai zama shi Abu Darda'i kullum yini azumi yake yana kwana sallah. Rannan sai Salman al-Farisi ya zo ganin ɗan uwansa. Da ya shigo gidan nasa sai ga gidan nasa kutsa kutsa ba ko shara, matar tasa yadda ka san wata almajira. Gidan babu zancen mutane ne suke zaune saboda babu toka. Salman al-Farisi ya ce wance gidan nan lafiya kuke kuma? Ta ce me ka gani Salmanu? Ta ce to na ga ba kya girkin abinci, sai ga kinan ba kya kula da kanki, ba kya wanka, ba kya wanke jikinki, ba kya sa sutura mai kyau. Ta ce ba Salmanu, wannan dan uwan naka ai ni gajiya ne, mutumin da kullun yini azumi yake kwana sallah, to in na dafa abinci wa zan dafawa, in ne wanka wa zan yi wa? Shi yasa ka ga wallahi na sa kai na huta da kaina. Ya ce ta ai wannan ba daidai ba ne. Shikenan Salmanu aka yi abinci, Abu da ya kawo masa, ya ce to bismillah. Salmanu ya ce a ai zama za ka yi mishi. Ya ce a ni azumi nake. Ya ce wallahi tallahi sai ka ci abincin nan, in ba haka ba zan ci ba. To ibrahim aqsam kenan, wallahi tallahi sai ka ci abincin nan, ai ba Ramadan ba ne. Kaga ya isa ne shi yasa ya rantse sai ya yi kaza. To wanda ya ka kakka gwasale shi, ya ce to tun da ka rantse shi kenan bara in ci. Ya ci abincin. To wannan misali kenan. Akwai wanda zai kawo mana misali na biyu? Misali na biyu na irin wannan. To zan ƙara ɗaya, wani ya kawo mana na uku. Mutum ne suke rigima da matarsa, sai aka kira ka, ko kuma kama ji cewa ai ya sake ta. Wani mai naji mai naji tsakaninka da wance ne? Haba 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 Alhaji, ai wance ba ta da mutunci, kaza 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 kaza. To ai ni wallahi wannan shi ya fiye man. Ce kai ne, wallahi tallahi in dai ni wani ne a wajenka sai ka mai da ita. Kai ɗin mayar da ita za ka yi. Kaga ya rantsi. To in ya isa, in dai akwai alaka ta musulunci, to kada ka tozartar da shi. To wallahi ni dai ba dan ka rantse ba, wallahi ni ba zan dawo da ita ba. Ka ina wancan, maza ka je ka kira wancan ta dawo ɗakinta. To na biyu kenan, wa zai kawo man na uku? Wa zai kawo man na uku? Na'am. Ni da so ne ka ce mutum ne ya ci bashin wani, sai wanda ya ci bashin ya yi taurin bashi, mai kuɗin ya ce wallahi yau wajen 'yan sanda zan kai ka sai an kulle ka, ko kuma ma an kulle shin sai wani ya ji labari ya ce wani me nake jin haka ne? Ce a to Alhaji ai kuɗi na ya ci yake ban kuɗi na, na yi na yi, ko mutumin ne yana da yadda zai biya ni. Ce a'a a'a, ka je ka fito da shi, tsakaninmu da wani ba wannan cin mutuncin, lalle lalle ka je ka fito, wallahi sai ka fito da shi. Yaya ya bi sawun yan uwansa uku?
To rana ita za a zo man da na huɗu da na biyar. Biyu yana wajen ku, yanzu na faɗi uku. Na'am? Ban ji ba. Ban ji ba. Dan baba mai ha? A ba zai shiga ciki ba. Ai shi abin da manzon Allah ya gaya wa Ummu Hani da Sayyidi Ali ya ce ba zai karɓi wannan bawan Allah ba, da ta zo ta gaya wa Annabi ya ce mun karɓi wanda kika karɓa. Ai wannan ba ibra'ul qasami ba ne, ba ibra'ul qasami ba ne. Ko ta rantse? Ai ba ta rantse ba. Inda wajen Sayyidi Ali ta rantse ya kiya, to shine zai shigo a nan. Amma ita da ta gaya Sayyidi Ali, Sayyidi Ali ya kiya, kawai sai ta zo wajen babbar fada ta gaya wa Annabi, ya ce ai duk wanda ke yi garanti mun masa garanti. Ai ba ya ciki wannan, ba ya ciki. To lokaci, akwai lokaci Malam Alhaji Umaru? Saura minti 5. To ai mun gama da shi ko? Saura ɗaya a baban. Haddathana, na'am.
Wata takarda ce wani bawan Allah ya
To Malam Alƙari, ina jin ka.
Amma ba ta shafi wannan darasin ba.
To.
Ta yi ko ina ganin ko ya san wata mashiga ce da malam yake da ita akan majalisar malamai.
Na'am. A kan?
Majalisar malamai.
Na'am.
Na farko, bayan ya yi sallama, ya godiya ga Allah, kuma ya yi addu'a ga malam. Yake cewa to ya san irin ƙoƙarin da majalisar malamai take yi a kan kame hannayen masu cin mutuncin mutane.
Masu cin?
Mutuncin mutane.
Aha.
Ƙoƙarin hana su. To amma gashi ana samun waɗansu mutane suna sakin baki a kan shugaban halitta.
Subhanallah, sallallahu alaihi wasallam.
Ba a ƙoƙarin gabatar da su da kotu, shi ne ke ba da
A'a, wannan ni misali ni ba ni dai ina cikin namba a majalisar malamai, amma inda majalisar limamai aka ce, to da ni ne shugabanta, to da shi ne zan ce wani abu, amma majalisar malamai ba ni ne shugabanta ba, Malam Ibrahim Khalil ne. Saboda haka wannan abin da ya kamata ɗan Najeriya ya san a wace ƙasa yake. Yawwa, ɗan Najeriya ya san a wace ƙasa yake. Yana Najeriya ne, ita kuma Najeriya ba da Alƙur'ani take aiki ba. Da me take aiki? Da me take aiki? Constitution. To abin da constitution ya faɗa, shi a gaban constitution ba wani abu a gaban sai ɗan ƙasa. Bai san kowa ba sai ɗan ƙasa, ko baya daidaita ɗan ƙasa da wani. Maganar ta fito? Rashin fahimtar wannan yana baiwa 'yan ƙasa wahala. Na ɗaya kenan. Na biyu, darata manzan Allah ibada ce Allah ya ɗora mana. Wanda ya yi wa zai biya shi? Allah ne zai biya shi. Wanda ya taɓa mutuncin manzan Allah, wa zai biya annabi? Allah. Shi kenan kuwa. Abinda aka faɗa a cikin Ashafa da sauran littattafai kamar Asarimul Maslul ala Shatimin Rasul na Ibn Taimiyya, wannan ana magana idan akwai shari'ar musulunci. Yawwa, amma idan babu shari'ar musulunci, to kada ka taɓa zaton wannan shakiyancin zai tsaya. Ba za ka ji wani abu, ɗan uwa. Ina fata wanda ya aiko da takardar nan yana ji. Turawa, wannan shakiyancin za a canja salo, za a canja salo. Na gaya muku da abin da Turawa suke, Yahudawa, sai a samu wani shaki sai ya yi zane ya ɓata sunan manzan Allah. To sai suka ga idan aka yi wannan, duniya gaba ɗaya take yin ca, take tofin alatsi ne Ga wanda ya wannan abu, ka san abin da suka gano? Sai suka ce ai mu shirme muke yi, muna son mu zubar da darajar Annabi Muhammadu, ga sai karuwa take yi. To ai wannan abin da muke yi ma yana daɗa haɗa kan al'umma da masoyan Annabi Muhammadu. To sai suka daina. Yaushe rabon ka ji an sa an yi zane an aibata manzon Allah? To ai saboda sun ga wannan abin yana duniya tana ca tana tofin alatsi ne, kuma wannan abin sai sun ga cewa to ai mu muna ƙara ma wa Annabi masoya ne, saboda muna ƙara haɗa kan masoyansa na Afirka da na Asiya da na Turai da na Latin America, duk muna ƙara haɗa kansu. Ai wannan gara ma mu bari. To shine aka fito da wata hanya, wannan ma za a bari muddin musulmi sun ci gaba da kula da darata manzan Allah. Wallahi za a bari, sai dai an hudo da wata hanyar, amma ba dainawa za su yi ba, ba dainawa za a yi ba. Amma mu abin da ke namu, mu ci gaba da nuna ƙauna da daraja da ƙima da koyi da yadda da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Abin da ba a so kenan. To in muka riƙe shi, to wallahi tallahi duk wani maƙiyin manzon Allah shi wannan shine abin da baya so. Maganar ta fito, malam ya سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kai dan gidan liman, idan Alhaji Shani to yayi tafiya, Allah ya ta Allah dawo da shi lafiya.